بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Yan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na Alkur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Anfal, ba mu gushe ba, har yanzu muna kan aya ta 41, kuma yau 7 ne ko? Ko 6 ne? 7 ga watan Ramadan, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 1446. Kafin mu ci gaba akan maganar baitul mali, akwai tambayoyi da za mu amsa insha Allah. Wannan yana cewa, assalamu alaikum malam, yaya ibada? Allah ya sami karɓaɓɓen, Allah ya sami karɓaɓɓe, Allah ya ji kan iyayenmu da rahama, amin. Malam, dan Allah ina roƙon a taya ni da addu'a ne. Ni matashi ne, idan na fara sana'a ƙarshe sai abin ya gagara. Taya ni da addu'a, Allah ya bani sana'a mai albarka, na gode. To muna maka addu'a, Ubangiji Allah ya kawo sana'a mai albarka kuma baka aikin yi wadda zai zama mai albarka. Amma albarka tana samuwa ne a yadda mai aiki yake gudanar da aikinsa. Komin kyawun aikin an baka shi, komin kyawun sana'a, in baka riƙe gaskiya ka yi ta yadda ya kamata ba, ba za ta yi albarka ba. Saboda haka kuma addu'a ba za ta canza abin da kake shukawa a cikin sana'ar ta fitar da kai ba. Dole kila cikin lalacewar abubuwan mai yiwuwa ko kana da hannu a ciki ba a sani ba, domin wani da kansa yake lalata sana'ar shi. Misali, yanzu zan ba ku da waɗanda sana'o'insu suna buƙatar lokaci, ma'ana sana'o'insu suna amfani da tayar, kuma suna amfani da amana da kuma gaskiya. To idan aka rasa ɗaya daga cikin waɗannan, misali sana'ar nan an sa mata lokaci, an baka aiki ne za ka yi, ka ba wa wanda ya baka aiki lokaci, ya zo baka cika lokacin ba, to ka fara samun tasgaro akan sana'arka kenan. Na biyu, da ka zo yin abin baka tsare amana ba, wala Allah ka ha'ince shi a ciki, ka samu tasgaro na uku, ai na biyu. Na uku, mu'amalar da aka yi da kai baka yi gaskiya ba, to shikenan duk sana'ar ka kawar da za ta yanzu ba yadda za a yi ta tafi, saboda ka lalata komai. Shi yasa alkawari a cikin kasuwanci, Allah ya magana cikin Suratul Nahl, amana ya yi magana a kanta cikin kasuwanci, gaskiya ya yi abin nan ɗinsu duka. To idan mutum wanda kuke mu'amalar da shi akan sana'arka ya rasa ɗaya daga ciki, to yana da wahala ka samu cin albarka akan kasuwar. Misali, a ce maka yanzu An baka aiki ne, misali mai kayan yana son kayansa ko 15 ga wata, haka kuka yi da shi. To amma ya zo 15 baka gama ba, ya zo 16 baka gama ba, ya zo 14, ai 17 baka gama ba, kuma kai kai alkawari. To shi gobe idan ya ga wani zai kawo maka aiki ma tukunna, ba wai shi ya kawo maka ba, wani ma in zai kawo ma zai hana shi, saboda ba ka da alkawari. Da yawa mutane ba su gane wannan ba, a sana'o'insu su suke kashe kansu da kansu. Ko kuma yanzu an ce za ka sayi wani abu, ko gyara kake za a sayi wani ƙarfe za a sa ko wani abu mai kama da haka bisa amana, ya baka kuɗi amma ka sa masa wanda ba shi ba, kaga baka da amana. Wannan idan ya gane ka gobe, kafin ka ce wani abu, idan yana da abokai waɗanda suke da irin wannan harkar, zai tallata kama a matsayin marar gaskiya, marar amana, kuma ba za a kawo ma ba. Dole komai ya lalace. Haka abin yake. Haka yanzu da za a zo a yi ciniki a gurinka na wani kaya, ya ba da rabin kuɗi, kuma gobe zai dawo misali ya cikata. Bayan ya tafi sai wani mai kuɗi a hannu ya zo, sai kuma ka sai da kaya. Goben kuma gashi lokacin yayi ya dawo, ba kayan ba kuma kuɗinsa. Ba zai taɓa kaiwa labari mai kyau a kanka ba. So masu sana'a, akwai abubuwa da Allah ya ce a yi su a cikin sana'o'i, su suke jawo albarkar. In ka tsare su ne sai Allah ya sa albarka. In baka tsare su ba, duk sallar ka Allah zai janye albarkar sana'ar, duk sallar da kake, saboda ba ka da alkawari akai, kuma ba ka da amana, ba ka cika alkawari, kuma ba ka da gaskiya akan mu'amala. Don haka ba za ka taɓa samun ci gaba ba. Akwai wanda su kuma kashe kansu suke da kansu ta hanyar rashin cika alkawari. Misali, yanzu za ka samu mutane da yawa, kowa yana burin zai yi ɗinkin sallah. Watakila kun yi da shi, ya baka kuɗi, ya yi komai, amma za a yi sallah da kayan, ya zo shi 25 ga wata ba ma yanka yadin ba, saboda ka yi haɗama, ka tara ma kanka gajiya. 26 babu, ba a yanka ba. 27 ba a yanka ba, har aka kai 29 sai ya ɗebe ƙauna. To kaga watakila shi kan daren Lailatul Qadr ma in baka yi sa'a bai kana cikin addu'o'insa dan ka zalunce shi, ba mamaki, saboda baka masa daidai ba. Ko kuma irin addu'o'in da za a yi a wajen idi, kowa ya sa sabuwar riga, shi yanzu haushinka yake ji har filin idi, har inda yake bankwana da mala'iku, ku je an gafarta muku. To kai yanzu baka cikin wanda zai yi fatan a gafarta maka, ta yaya sana'ar ka za ta kirki? So sai kun tsare, sai kun tsaya duk ɗabi'un nan da Allah ya koya muku na amana da gaskiya da cika alkawari, sai kun tsare su, sannan Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya taimake ka akan al'amari, sai ya saka maka albarka. Amma kai da kanka ne wani lokacin kuke rusa. Ga wani shi ma sai Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin. Allah ya karɓi ibadunmu, amin. Ina roƙon addu'a wajen malam da sauran al'ummar musulmi. Muna yin noman rani ne. To muna fatan Allah ya sanya albarka a ciki, ya kuma ƙare mu da shiriya ko daga na ganin dai ya kuma kare mu ne, ina jin, daga dukkan sharri, amin. Mu ma muna addu'a masu noman rani. Ni ma ina noman ranin ai. Yanzu ma na gama magana da mutanen da suke jejin. Saboda haka muna roƙon Allah ya sa mana albarka. Tun daga wani ɗan uwa yanzu ya turo a yi addu'a, mu ma muna fatan Allah ya sa mana albarka a noman da za mu yi na ranin. Amma dai ta yi da kyau kam gaskiya.
Alhamdulillah, ga dai muna jiran mu ga ƙarshe a yanka, za mu je mu kwashi falalar Ubangiji. Ai mana, ai a ka ji wani shi kuma, kai ba ka da aiki sai dai ka jira zakka har yaushe? Ai ina ga kana neman shiririta ne wannan. Kawai kana jiran abin da abin nan ba shi ba. Ai miƙewa za ka yi, kar ka tsaya kana jiran zakka. Wallahi mu ba mu tsaya muna jiran ta ba. Kar ka tsaya wai ka ce ita za ka jira, kai ma ka cire kawai, shi ne, ko ba haka ba ne? Yawa, amma kana jiran zakka, ina sai an ƙirga 10 a baka ɗaya, ai ina, bai yi ba, ko ba haka ba ne? Na ga kowa ya miƙe wallahi. Yawa, Allah ba da sa'a. Kuma wallahi shi Allah a shirye yake, kana yi wallahi zai maka, wallahi Allah. Sai dai kam na san dole kana buƙatar wasu 'yan kuɗi, shi ne watakila inda gizon zai yi saƙar, shi ne matsalar. A'a taki, a'a wane ne. Kuma a wannan gabar ɗazu muna magana cewa amfani ya sauka, kayan abinci. Wannan abu ne wanda ake so ya sauka, ko ba haka ba? Idan wani ya siya ya ɓoye don ya tsada, to ya saukan dai ake so, sai dai ya haƙuri. Yawwa, amma ko wasu abubuwa kuma da ake da hasashensu, ko dai me yasa ake ta shigowa da wasu abubuwa saboda kada a karya mana kuma manoma, ko ba haka ba? Ina jin ba ku gane abin da nake nufi ba. Na so idan ana da wani manufa ana shigowa da shi ne saboda arewacin har yanzu dan sun yi noma kuma su sake karewa, ta wannan wata matsala ce wadda kuma ba ma santa. Akwai wannan, kasan manufofi suna da yawa wadda ake da shi akan wannan tsukin namu. Ba sa ƙaunar mu, la ba ƙaunar mu suke ba, kawai da idan baya da suka iya ne ba dama a raba. Amma kam wasu manufofin ba su da kyau, daidai Allah ya ƙwace mu. Wannan ya ce da fatan malam zai sha ruwa lafiya. Ina fatan Allah ya ƙara wa malam wato takawa. Amin, tare da kai. Malam, tambaya ta ita ce, menene hukuncin wadda ya farka da asuba cikin janaba, sannan kuma babu ruwan da zai yi wanka, kuma ga azumi? To malam, idan ya yi taimama ya yi sallar asuba, ta wadatar masa, ba sai ya sake wani wanka ba bayan gari ya waye? To ai wannan ina ga kamar son burar ta yi yawa, son burar za ta yi yawa. Ita taimama kawai tana ba da halarcin ka yi sallah ne da janaba, amma ba ta ɗauke maka janabar ba. Wankan shi yake ɗauke janaba. Saboda haka kuma an maka wannan alfarmar idan babu ruwa, ko kuma da ruwa za ka cutu, ko kuma ba ka da lafiya, in kai amfani da ruwa ciwon zai sake tashi. To sai aka ce ka yi taimama kafin a ɗumama ruwa ka yi wanka idan har lokaci zai wuce. Wannan alfarmar musulunci ya maka, bai maka alfarmar in kai taimama ya ɗauke janaba ba, bai maka wannan alfarmar ba. Ya maka alfarmar lokacin da in lokaci zai wuce ka yi taimama ka yi sallah, kuma idan an samu ruwa sai ka yi wanka saboda sallolinka na gaba. An gane? Don haka bata isar maka ba akan wanka, ita taimamar ta isar maka ne kadai akan sallah. Ya ce Allah ya taimake mu baki ɗaya, amma dai sai ka yi wanka. Na gode. Yawa. Malam, me hukuncin koran yara a sahun gaba ko da yaran sun riga zuwa masallaci? To ita yi wannan tambayar watakila akwai wani ɗan abu a ciki Wanda mai yiwa ya zo da yaronsa kuma an fitar da shi, yanzu yana son ya samu martani, wanda watakila ka san wasu tambayoyin, malam, makalewa ake da su, sai a yi ƙoƙarin kuma a samu wani. To duk dai buƙatar mu gyara ne, ba ma son wai a samu wani a tsangwame shi ko a hantare shi. Wannan ba shi ba ne manufar mu. Shawara ce zan bayar, ba za mu hukunta wanda ya fitar da yaron ba, don watakila ya fitar da shi da kyakkyawar niyya. Mai yiwa ba wulakanci ba ne, ba kuma cin mutunci ba ne, ba so yake kori yaron ba. Watakila da kyakkyawar manufa ya yi da irin niyyarsa, kuma da niyyarsa Allah zai masa hukunci. Wannan shi ne. To amma muna ba da shawara, idan an zo da yara, wani lokaci abin da ake yi shine sai a kore yara duk a tara su a baya, ce ku tsaya a can. Shi kuma yaro da yaro ba su taɓa zama a guri ɗaya, ɗaya bai taɓa ɗaya ba. To sai su hana ku sallar ma ku ji daɗinta. Daga taron kun tara su su huɗu ko su biyar, to ɗaya zai muntsini ɗaya. Idan ɗaya muntsini ɗaya kuma zai ce, "Ka muntsine ni? Eh, na muntsine ka." To shikenan, sai a fara duka. Daga nan sai masallaci ya ɗauki kuka. To wannan laifin ku ne da kuka tara su a baya duka. Abinda za ku yi shine ku raba su a tsakaninku. Idan wannan yana tsaye a nan, sai wannan babban ya tsaya a nan, sai a saka wancan a can. Ba wanda aka fitar kuma ba za su samu damar fitinan ba. Dole za su nutsu tunda suna tsakaninku. Amma duk kun ware su, kun kai su yara ne duka a baya, ko kuma manyan kun yi gaba, to babu wanda kuma zai hana su tsokana, tunda shi yanzu sallar ma ana zuwa da shi don ya koya ne, ya kuma saba. Ba wai ma sallar wajibi ba ne a kansa, ba ruwansa dan yayi ihu a cikin sallah, ba mai ce masa yayi ba ko ya kabli, baka isa kai wannan fatawar ba. Ko kuma dan yayi magana, ko dan ya kwara kuka a cikin masallaci, ba mai cewa to ai yanzu kayi ƙari, ba ne ta kama ka, ba wanda zai gaya masa wannan. Kawai ma idan ya ga sallar bata masa ba, zai fita ya fara wasansa. Eh, shikenan, babansa in ya fito ya tsince shi a can. Shi sallar ma yanzu ya gama tasa yayi, ko ya riga liman, ko ya tsaya ya tsayar da liman, ko duk ba ruwansa. Ana zuwa da shi dan ya koya ne. To idan kun zo da shi, sai ku saka shi a tsakani, duk sai a rarraba su a tsakanin manya, nan ɗaya babba ɗaya, can ma haka, shi kenan sai ya zamanto abin da ya kamata kenan. Akwai maganar da Annabi ya yi, "Jannibu subyanakum anil masajid." Wannan yara ne irin waɗanda a goye suke suna ƙara, da kila zufa ko zafi ya sa uwar ta goye shi, kuma masallacin duka Nabi yana jin kuka, ya ce sai ya yunkure na sake karatu, sai ya ji kukan yaro, to sai ya yanke karatu. To sai magana cewa waɗannan irin yaran a nesanta su, don yana iya yi ma uwar fitsari, yana iya yi mata bayan gida. Amma irin wannan wanda zai zo shi, sai dai in ya matsu ya kuka watakila, amma dai ba zai iya sake fitsari a masallacin ba. To kaga wannan ya fara kusa da zama mumayyiz, wanda yake iya gane hagun da dama. Shi wannan za a iya zuwa da shi, amma in an zo sai a masa irin wannan tanadin. In kun haɗa su a baya, to ba za su yi abin nan ba. So shawara ce muka bayar, ba hukuncin wanda ya kora yanzu muka ambata ba. Amma wato a daina kore su kawai, ana koran su kamar wasu marasa abin nan, sai dai a musu wannan tsarin, watakila shine zai sa a samu sauƙi a ciki. Wallahu ta'ala alam. Na malam zai karanta mana, za mu ci gaba da khiyanatun fi baitul mal, wato idan an samu ha'inci a cikin baitul mal, me zai biyo baya? Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير.
Tabaraka wa ta'ala ya ce wa alamu, ku sani ya ko musulmai, annama ghanimtum min shay'in, duk abin da kuka ribata na ganima na wani abu, to ɗaya biyar ɗinsa na Allah ne da manzansa. Sai kuma zil qurba wal yatama wal masakin, ma'abota kusaci, wanda masu tafsiri suka ambata ma'abota kusaci ahlu baitin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wal yatama su ne marayu waɗanda suka rasa iyaye tun suna 'yan yara ƙanana. Wal masakin, da kuma miskinai, su ne mabukata. Wa ibn sabili, da kuma waɗanda yake masu matafiya wanda guzurinsu ya ƙare. Idan an kula za a ga dai aya gaba ɗaya ta zo tana magana ne akan taimaka ma wasu daga cikin al'umma suna da uzuri, wasu kuwa ba uzuri. Allah ne ya zaɓe su saboda ƙarabarsu da dangantakarsu da manzo Allah aka yi musu wannan. Shi yasa ma malaman tafsiri suka ce hatta ganiyai da fakiransu, mazansu da matansu, duka za su raba a junansu. Amma kashi na uku, zil qurb, abin nan, yatama, masaki, wa ibn sabil, dukkan su idan an kula larura ce take jawowa sannan a zo a yi musu wani abu. Ko kenan baitul mali akwai buƙatar ta ɗauki nauyin raunana, akwai kuma buƙatar ta ɗauki nauyin marayu, akwai buƙatar ta ɗauki nauyin miskinai, akwai buƙatar ta ɗauki nauyin waɗanda suke matafiya guzurinsu ya ƙare. Sannan kuma akwai buƙatar ta ɗauki nauyin al'ummar musulmai ta hanyar yi musu waɗancan abubuwa da muka ambata a jiya: maganar lafiya, kiwon lafiyarsu, maganar ilmantar da su da 'ya'yansu, maganar sama musu ruwan sha ta hanyar dukiyar baitulmal, maganar sama musu wutar lantarki a irin wannan zamani ta hanyar baitulmal, maganar ma cewa abin nan communication, zan iya cewa harkar da ta shafi harkar muwasalat. Duk waɗannan ya kamata a ce gwamnati tana kula da su. Idan ta ɗauke ma mutum lafiya, ta ɗauke masa ilimin 'ya'yansa, ko sannan ta ba shi ruwan sha, ta sama masa wutar lantarki, to in dai ba rago ba ne, shi ma zai iya riƙe kansa. Waɗannan abubuwa guda huɗu a samar maka da su free, wato lafiyarka free, iliminka free, ruwan da za ka sha free, sannan kuma wutar lantarki free. To ai kaga baitul mali ta yi aiki kuma ta sauke wani nauyi. Wasu abubuwa kuma da kai za ka yi su, to sai ka ci gaba da fafutuka, ko kamar irin su gina gida, su wane ne da sauransu, waɗannan kai za ka shiga fafutuka da kansu. Amma shi sai na Umar, banda waɗancan, idan kuma ya saka mutum aiki, to yakan kalli abin da zai masa sutura, yakan kalli abin da zai ci da 'ya'yansa, yakan kalli kuma wato inda zai zauna, yakan kalli kuma abin da zai hau ya je wajen aiki. Duka a cikin baitul mali ake yin wannan. Ma'aikata kamar a siya musu motar ɗaukar su ko wasu abubuwa, tunda shi tare da raƙumai yake a wancan lokaci. So ko ba komai dai, idan an fahimci baitul mali ta zo ne dan maslahar al'umma, wato dan al'umma su samu abin da kuma mun ƙirga wurare da za a iya samun kuɗaɗen da za su shiga ma wato baitul mal. To sai abin da kuma malamai suke ganin cewa khiyana fi baitul mal. Yawanci idan mutum ya sata daga baitul mal, wato ya saci dukiya, ba a kiransa da hukuncin ɓarawo kai tsaye irin wanda ya je ya fasa guri ya shiga ya sata. Su ba haka ake ɗaukan su ba, ana ɗaukan su ne maha'inta ne. Wato shi yasa aka ce khiyanatu baitul mal, ha'incin da ake a cikin baitul mal, ko kuma a ce cin amana da ake. Saboda duk wanda aka ɗauki baitul mali aka bashi, ya zamanto shi ne mai kula da ita, shi ne oga kwata-kwata, to babu shakka wannan an ɗauki amanar rayuwar al'umma ne aka miƙa masa. Domin kuɗin baitul mali kuɗi ne wanda suke tallafa rayuwar al'umma. Rayuwar al'umma kuma har mai wadata yana ciki, har wanda ba shi da shi yana ciki. Saboda dukiya ce ta gwamnati, dukiya ce ta al'umma, Don haka mai kuɗi zai amfana da ita don za a yi asibiti, mai kuɗi zai amfana da ita don za a yi makaranta, mai kuɗi zai amfana da ita don za a yi hanya, mai kuɗi zai amfana da ita domin za a yi abin nan, wutar lantarki da dai sauran abubuwa. Ba talaka ne kaɗai yake amfani da ita ba. To shi yasa wanda aka saka shi ya zamanto a wannan gurin, to babu shakka amanar matalauci da amanar maraya da amanar mai wadata da amanar ma'aikata da amanar ma waɗanda ba su da lafiya dukka ta tattaru akan baitul mal. Shi yasa ha'inci a cikinta babban hatsari ne. Shi yasa malamai suka ce baitul mal milkun nas ko milkun umma, wato baitul mali mallakar al'umma ce, walaysa milkan li fi'atin minan nas. Baitul mali ba mallakar wasu ɓangare ba ne daga cikin mutane. Idan kawai an ɗora ku aiki ne a gurin, kuma biyan ku za a yi kuma daga baitul mal. Ma'aikata za a biya su daga wannan, talakawa za a yi musu aikin da zai amfane su daga wannan gurin. Walƙa'imuna alaiha, kuma masu aiki a kanta ba su ne suka mallake ta ba, innama hum umana, su kawai amintattu ne da aka aminta da su aka ɗora su. To idan an aminta da kai aka baka kuɗi, to idan baka isar da kuɗin yadda ya kamata ba, to za a tuhume ka ne da cin amana, amma ba da nufin wai cewa ka yi sata ba. Shi yasa su za ka ga hukuncinsu ba na yanke hannu ba ne kamar yadda ake yi wa ɓarawo. Su idan an kama su shine a ƙwace abin da suka kwasa daga baitulmal, a dawo da shi cikin baitulmali a yi ma al'umma aiki, sannan alƙali ya kalli abin da ya kamata ya yi musu. Wannan kuma ya koma babin alƙali, bayan an ƙwace dukiyar a dawo da ita baitulmal. Idan ya salwantar da ita, ana tilasta mishi a musulunci ya biya, saboda ba wadda zai iya gaban kansa ya ce kawai ya yafe. An gane? Kamar yadda na Umar sun yi waɗannan abubuwa, ba kawai gaban kai ake a dawo da ita. An gane? Wani ba zai buga ƙirji ba kawai ya ce ya yafe, kamar yadda ake yi yanzu. An kama wasu sun ha'inci baitul mali ta gwamnati, sun yi sata, sun yi komai, an kai su kotu, kotu ta gama bincike har ta musu hukunci, sannan wani ya saka tabarau ɗinsa ya ce ya yafe musu. Sai kaga akwai sauran aiki. Yanzu duk nau'o'in mutanen nan da muka lissafa ba a dawo musu da kuɗin ba, kuma an ce an yafe. Kai kaɗai ne madadin talakawan Najeriya, kai kaɗai ne madadin ma'aikatan Najeriya, kai kaɗai ne madadin alƙalan Najeriya, kai kaɗai ne a madadin da malamai da talakawa da ma'aikatan gwamnati, duk ka shafe su haƙƙinsu, ka ce ka salwantar da shi. Su umana ne. An gane ko? Shi yasa ya ce wa tahsilihi wa sarfihi li ahlihi, samar da kuɗin da sarrafa kuɗin baitul mal na ahalin baitul mal ɗin. Ahalin baitul mal kuma al'umma ce gaba ɗaya. Saboda ga kuɗinta ne, da yadda ta za a yi kaza, da yadda ta za a yi komai. Ba wai wani mutum ne kawai zai tsaya ya ce ya yi abin da ya ga dama ba. Ba mu san yadda abubuwa suke tafiya ba, misali a harkar baitul mali ta wannan zamanin, ba mu sani ba. Wala Allah kila a bisa dokokin ƙasa da suka saka ma kansu, shi karan kansa wanda yake dealing da ita, yake jagorancinta da ma'aikatansa a ƙasa, wala Allah kowa doka ta ba shi iya limit na haƙƙinsa watakila, don ni ban sani ba. Haka kuma ra'isul wilaya ko ra'isul bi'a, shugaban ƙasa da 'yan majalisu da gwamnoni duka, wala Allah doka ta ba su limit ɗinsu na haƙƙinsu a cikin baitul mal. Nan ina jin ba dai kawai kowa kwasa zai yadda ya ga dama ba. Na fi tsammanin ko da wannan tsarin, ba tsarin Allah ba ne da aka yi shi, amma zan fi tsammanin zai Zai ƙayyade haƙƙin gwamna, haƙƙin ɗan majalisa, haƙƙin shugaban ƙasa, haƙƙin ministoci. Na fi tsammanin za a yi haka, duk da dai ni ba sani ne ba. Ba za a bari haka kawai kowa ya zo tsoma hannunsa ya kwasa ba, saboda kowa yana da haƙƙi a ciki. Wanda yake aiki a gurin za a bashi gwargwadon haƙƙinsa, waɗanda baya aiki a gurin kuma yana da haƙƙi na a yi masa waɗancan abubuwa, ilimi free, a wane ne free, kaza da kaza, duka da kuɗin za a yi. Na fi tsammanin kila abin ya tafi a haka. Shi yasa a musulunci ya ce fala ya hillu li ahadin an ya'tadiya alaihi, baya halatta ga wani mutum dan yana aiki a baitul mal ta ƙasa ko ta jiha ko ta local government ya iya yin shishigin da ya ga dama akan kuɗin. Misali, a cikin musulunci babu daman yi wannan, dole yana da limit. Idan ya wuce limit ɗinsa za a hukunta shi. An gane? Haka akwai wasu wanda ake kiransu makas, masu tattara ribano, masu tattara haraji. Su ma annabi ya yi magana a kansu, wanda za a tura shi ko ya tsare hanya ko wani abu, ko kuma ya taro zakka ko ya karɓo wani abu wanda baitul mali za ta amfana. Shi ma yana da nasa haƙoƙin da kila wani abu da za a iya masa na fasantas ko wani abu mai kama da haka. Duka in za a bi tsarin musulunci ya yi yadda ya tsara yadda kuma za a raba wannan dukiya. Amma baya halatta ga wani mutum ɗaya ta'addanci ya gaban kansa, ya kamfaci abin da yake son ya kamfata a baitul mali, kawai sai a sa masa hannu ya yi gaba. Ba da wannan haƙƙin, babu wani mutum ɗaya da yake da wannan haƙƙin, tunda wal malu lil amma, dukiya gaba ɗaya ta al'umma ce. Aw ya akhudha minhu ma la yastahiqu, ko kuma ya ɗebi wani abun da bai cancanta ba a ciki, ba haƙƙinsa ba ne kuma ya kamfata. Na'am. Walau farada wujud, da misali za a ce bisa ga ƙaddarawa a samu wani man yaglud minhu, wadda zai ɓoye wani abu daga baitulmali ya ɗauka saboda matsayinsa a cikin baitulmali, ya ɗauka ba haƙƙinsa ba ne, wa ya'tadi, kuma ya shishigi, to ya tibi magalla, ranar tashin alkiyama zai zo da wannan abu. Fa inna zalika, mala ya ce haka, la yabiqu, baya halatta a gare shi, kuma baya halatta musharakatuhu fi hadha dhanb al'azim, baya halatta kuma ai musharaka da shi. Misali, bisa ga kaddarawa kai ne heading a baitul mal, sai kuma wanda yake sama da kai, waye yake sama da kai a ka'idar tsari? Misali, wanda yake sama da kai, ko dan shi ya naɗa ka aikin gurin, ko dan shi ya kawo ka, kawai sai ya ce to a ware kuɗi kaza, sai ya kawo takarda kuma ya ce kai sani. Shine musharakatuhu, za ka yi musharaka da shi. Baya halatta kai wannan. Gara su kwaɓe ka kawai akan matsayin, ya fi masu sauƙi. Ko kana ganin bai fi masu sauƙi ba? A to ya kai ba shi ba ne ai. Shi wanda yake wannan matsayin muke magana. Ai gara a ce an tuɓe ka da kai wannan musharakar, ka sa hannu akan abin da ba haƙƙi ba ne, ka san ba haƙƙi ba ne, kawai ka saka hannu kai musharaka. Shi yasa ya ce la yabi'u musharakatuhu fi hadha dhanb, baya halatta kai musharaka, ka haɗa kai da shi a cikin wannan zunubi mai girma. Walau jaza, ko da wanda ya naɗa kan nan ya halatta cewa ya ce ka yi, to za ka zamanto nahabul mal, malin daula, wato yanzu kamar kai ɗan fashin dukiyar al'umma ne, kamar da kai aka sa aka ƙwace dukiyar al'umma aka yi wani abu da ita. Harkar fa tana da zafi, ni ma bayan da na iya ne, kuma dole in faɗa. Yawa in ma me za ka faɗa ka faɗa. An gane ko? Saboda haka ko da na hedin ɗinka wanda yake sama da kai ya ce sa hannu kawai, ba wani abu, ba za mu tuhume ka ba, ba abin da za a yi. To hakan ɗin ya sa yanzu kai ka yi fashin dukiyar al'umma kuma ka ba mu wani mutum shi kadai. To Allah kuma ba zai ƙyale ka ba, zai tambaye ka. Wa sariqatuha, ko kuma a ce kawai ku ɓoye wani abu ku ci gaba, kamar satarsa da aka yi. Wato shine bi hujjatil akhdh min baitil mal, wato shine da dalilin wai cewa kuna aiki a baitul mali kuka yi wannan aikin. Mali ya ce idan aka samu aka yi wannan kuma kai musharaka, ka saka hannu akan abin da ba mallakar shi ba, ba haƙƙin shi ba.
Kuma da kai da ma'aikata duk kuka biye ma wanda yake heading ɗinku, kuka sa masa hannu. Ma ya ce in an yi haka, la hasala sharru, ya ce sharri zai faru. Tabbas sharri zai faru, saboda dukiyar al'umma ce. Kuma yanzu ai sharrin da yake faruwa kenan ko? La hasala sharru, ya ce da sharri zai faru, wal fasad, ya ce kuma da barna za ta faru. Yace kuma idan barna ta faru, sharri ya faru, wa amma zulmu, zalunci kuma zai game al'umma, domin kowa sai ya ji a jikinsa, tunda wannan kuɗin kan sun tafi. Madadin a ce wancan abun free, to ba za ka same shi free din ba. Madadin an ce maka wancan free, wancan ma kaza ne, ba za ka same shi ba. To yanzu al zulmu amma kenan, zulmi ya alzalunci ya game mutane kenan. Wal baghayu, ya ce kuma da fin ƙarfi da mukami ya iya faruwa. Yace to kuma idan haka ne, wala ba'al jami'u, to shikenan mutane kuma za su dawo cikin kuka saboda bi khiyana, wannan ha'incin da aka yi. To sai sa wace ƙa'ida ya ce fal hadar hadaru min al khiyana. Ya kai wanda kake dealing da baitul mal, ya ce ina tsoratar da kai, kuma ina ƙara tsoratar da kai, ina razanar da kai, ina baka tsoro, ka ji tsoron ha'inci, saboda almalu lil jami', dukiya ta al'umma ce. Yace ina baka tsoro, ina tsoratar da kai da min al khiyanati fi malil am, ka zamanto za ka yi ha'inci a cikin dukiyar talakawa gaba ɗaya. Fa inna haza, ya ce idan kai wannan, zulmun, zalunci kai, wa itida'un ala nas, kuma kai shishigi da ƙetare iyaka akan dukiyar mutane, baka zamanto wato amintaccen mutum da aka bashi amana ba. Kuma sai kawo hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah ya ce ayatul munafiq thalas, alamar munafiki iri uku ce. Iza hadasa kadhaba, idan ya zance zai yi ƙarya. Iza wa'ada akhlafa, idan ya alkawari zai saba. Iza tu'mina khana, idan an bashi amana zai yi ha'inci. To kaga wannan magana ta ƙarshe ita ne ka shiga cikinta, domin sai da aka aminta da kai sannan aka danka maka baitul mal. To idan kai ha'inci, to kana da alamar munafukai guda ɗaya kam ta bayyana akan ka. Wannan shi ne. Annabi ya sake kawo hadisi da yake cewa ka ji tsoron wannan hadisin, ya ce la imana liman la amanata lahu, babu imani ga wanda ya zamanto babu amana. Idan an bashi amana zai iya cinyewa. Zala ce to wannan ba shi ma da imani. Sai ce wala dina, babu addini, liman la ahada lahu, ga wanda ba shi da alkawari, bai da alkawari. To shi kuma addini ne bai da shi gaba ɗaya, domin addini ya ce a cika alkawari ko. Sai sake kawo wani hadisi shi ma yake da ba da tsoro, yake cewa awwalu ma tafqiduna min dinikum, annabi ya ce farkon abin da za ku rasa a addininku ku musulmai, farkon abin da za a fara ɗaukewa a cikin addininku ya zama ba a kula da shi, ba a ba shi muhimmanci, ba a lura da shi, shine amana. Ita ce farkon abin da za a rasa. Har ma wani hadisin yana cewa, annabi yana cewa za a yi tafiya a mai nisa sai a rasa mutum mai amana. A anguwa guda sai a yi ta yawo ana neman mai amana, ba za a same shi. Kowa ka bashi amana zai ci, ko ajiya ko wani abu in ka bashi ajiya zai cinye. Annabi ya ce farkon abin da za a ɗauke muku kenan a cikin addini. Ba mu sani ba ko an iso lokacin. Na'am, wani ya ce wai an iso haka ne, wani ya ce. Wa qala, abu na huɗu hadisi da ya sake kawa ya ce awwalu ma yarfa'u minan nas, farkon abin da za a ɗauke wa mutane a cikin addininsu da aka shar'anta musu su yi su bi shi don amfanin kansu da kansu, shine al'amana. Za a ɗauke amana. Wa ukura, na ƙarshe ko akar abin da za a ɗauke, wato abin da zai rage wa mutane, sauran abubuwa duk za a cire su. Ma ya buƙa bin dinikum, abin da zai zamanto shine yake wanzuwa a addinin ku ba a ɗauke shi ba, shine as-sala, Sallah. Sallah kam za a cika masallaci. Haka annabi ya ce. Ya ce amma farkon abin da za a ɗauke muku, duk wanda ka ɓuyar da shi ka bashi amana zai cinye ta, sai illa man rahima, sai wanda Allah ya fitar. Majority mutane za su zama tun an ba su amana za su cinye ta. Ya ce abin da zai kuma ya wanzu shine sallah. Za ka ga ana ta cika masallaci ana sallah. Da ɗan saura aiko? Na sai annabi ya ce wa rubba musallin, da yawa kuma masallacin, idan ka shigo masallacin, da yawa waɗanda suke cika masallacin suna sallah, su kuma da yawa la khalaqa lahu, ba su da ɗabi'a mai kyau, don a masallacin suke sata. Kaji wata matsala kuma. Annabi ya gama da mutane ma. Yace da yawa kuma idan ka shigo masallacin ba su da ɗabi'u masu kyau, wannan ya zagi wannan, wannan ya ci mutuncin wannan, wannan ya je ya nemi matar wannan, wannan ba ɗabi'a mai kyau, kowa ka taɓa shi zagi. Da yawa ya ce in an cire amana, abin da ya rage sallah, a cika masallaci. Ya ce in an cika masallacin kuma, mafiya rinjaye a masallacin ba su da ɗabi'a mai kyau. La haula wala quwwata illa billah. To kun ga wannan ai matsala ce ko? Saboda yanzu mai sallah za ka iya samu ya shirya ma wani mutum makirci, ya san cuta yake kuma zai yi, ya san cuta ce kuma zai cuce ka, kuma ba zai faɗi alheri a kanka ba, ba yi da karamci, ba shi da ɗabi'u duk masu kyau, ba yi da shi. Awwalu ma tafqiduna min dinikum al-amana. Ya sake maimaita ya ce abinda za a rasa cire shi a cikin ku, a neme shi a rasa a cikin addinin ku, shine amana. To daga zarar kuma an rasa amana, to al'umma ta lalace, al'umma ta lalace, domin ba mai aminta da wani. Shi yasa manzo Allah ya ce akhiru zaman la ya'manu ar-rajulu ar-rajula, mutum zai zama bai aminta da wanda yake kusa da shi. Yanzu a safu ɗaya kuke sallah, amma wanda yake kusa da kai, ga gwiwarka ga gwiwarsa, baka aminta da shi ba. Tunda hatta a sallar gawa ana cewa mutane su kula da waya. Ba aminci kenan, babu abinci. To kaga wannan matsala ce babba wacce a wannan zamanin ana ganin ta ko? Sai annabi ya ce idza fa'alat ummati 15, idan al'ummata ta aikata abubuwa 15. Duk da cewa wannan hadisin akwai rigingimun malaman hadisi a kansa, wasu suna ganin bai inganta ba, wasu ko suna ganin sa ya inganta, amma dai ga abin da yake ciki. Idza kana al-mughnam, wato abin nan daular, idan duk dukiya ta zama abin da aka same shi na ganima ya zamanto mallakar wasu ne kawai suke yin abin da suka ga dama, to ku saurari tashin alkiyama. Na biyu zai ce wal amanatu mughnima, idan an baka amana sai kaga kamar an baka ganima. Domin lokacin an baka wani mukami yadda ya shafi kuɗin al'umma, sai mutane su ta zuwa suna maka murna. Ko me abin murnar? Oho, saboda an ɗora maka wannan kayan, shi kenan sai a zo a rinka ma murna. Ai to sai in kama ya kamata a ji. Daga abin da ya shafi ofis yana da kuɗi an baka, za ka ta ganin mutane. Yanzu ko cin zaɓe kai, misali ka ci zaɓen gwamna, baitulmali tana ƙarƙashin ka aiko, sai ga ana zuwa ana ta maka murna. Ai wannan har kuma kai dan yau da ruwa ma har ka gayyato maroƙawa ai ta kwana ana kiɗa a ranar. Irin wai yanzu lalle fa amana ta zo, kuma koya Allah zai yi da mu dai sai mun yi, bari ai murna. Ya kamata ne a jajanta maka, saboda wallahi ka gamu da aiki. Domin duk waɗanda suka jefa ƙuri'an nan, har waɗanda ba su kai jefa ƙuri'an ba, suna da haƙƙi a kanka, ƙwarai da gaske. Ai ba wani hukum na Najeriya ce hukum, ba wani maganar hukum, wallahi sai ka biya. Balle ma ba taruwa aka yi aka ce dole sai ka yi ba. Dama Allah cewa yi, a dama annabi cewa yi, in taruwa aka yi aka ce ka zo ka yi, shi ne Allah zai sa ma taimako. Amma tun da kai ka rubuta da fotonka da komai da Da fasarka da komai da sunanka da komai, kuma ka ma rubuta don a cire muku kitse a wuta. To yanzu kitsen yana wuta, sai a ciro shi. Ba ka ba ne? Dole ka yi bayani. Ba wanda zai wuce gaban ka wallahi ma bayani a wajen Allah. Kai za ka yi bayani dan kai ka ne ba kai ka tsaya, kuma wallahi sai Allah ya tambaya. To daga lokacin da wannan amanar aka baka kame da ita kamar ganima, wai kai ne zaka ce kawai a ɗiba a yi abin da za a yi, ko ka ce a kamfata a yi wa kaza da kaza, a yi mai duk abin da kake so shi za a yi. To kame da ita kamar ganimar ka kenan. To a saurari tashin alkiyama. Wazzakatu mughrima. Idan mutane suka kalli cewa zakka ta zama kamar haraji ne, ba wai dan imani suke, ta zama kawai su ba sa son wannan tilas, ka ƙirga ka ƙirga ka ce kai da Allah ka rabu da su, ba za a cire ba. Kana kallon zakka kamar harajin ƙarfi da yaji ne Allah ya ɗora maka. To nan ma ka riƙe kayanka, a saurari tashin alkiyama. Daga lokacin da ka ga namiji yana yi wa matarsa biyayya kuma yana saba ma uwarsa a kanta, to ka jira tashin alkiyama, nan ma wata musifa ce ta daban. Ya wulakantar da uwarsa amma ya bi matarsa. To daga lokacin da aka fara wannan, to a jira tashin alkiyama. Daga lokacin da aka kalli wa barra sadiquhu wa jafa abahu, mutum ya zama abokansa yake girmamawa amma ubansa ya jefar da shi a gefe, saboda abokansa su ne abokan sana'ar shi, abokacin business ɗinsa ne, kuɗinsu sun yi kuɗi, saboda haka uban yana can ba ruwansu da shi. Daga lokacin da ɗan adam ya dawo haka, sai abokansa su ya fi damuwa da su, amma uban shi bai damu da shi ba saboda wani abu daban, ya yi watsi da uban. To wannan ku saurari tashin alkiyama. Daga lokacin da wartafa al-aswatu fil masajid, saututtuka suke tashi na jayayya a masallaci, mutane su zauna a masallaci kuma musu suke yi, har daga waje kana jin sautinsu, to a jira tashin alkiyama. Wa kana za'imul qaumi aradiluhum. Daga lokacin da mutumin da ya zama mara kirki, mutumin banza wanda kowa ya san shi, wato mutum ne fasiki, mutum ne mai abubuwan da Allah baya so, to kuma sai zama shi ne shugaban al'umma, ƙabila, shi ne jagoransu. Daga lokacin da aka fara wannan, to mutane su jira tashin alkiyama. Wato sai a samu wani kawai sai a ɗora muku a ce shi ne sarkinku, kuma watakila a tarihinsa kun san shi mutumin banza ne, ba mutumin kirki ba ne, yana shaye-shaye, yana zina-zinace, yana cutar mutane, yana komai, amma kuma shi ne zai tsiyaye magana a madadinku. Ku salihan bayan da kuka iya, saboda ɗora shi aka yi a kanku. To ku jira tashin alkiyama. Shi ma wannan yana faruwa ko? Saboda kawai idan kana alaka da wanda suke ba da sarautar, to shi kenan sai su naɗa ka. Ba su damu da wai sai wanda kuke so ba, waye zai musu aiki kawai. Abu na takwas shi ne idza akramar abin nan rajul makhafata sharrihi. Duk lokacin da wani mutum kuka ga ana girmama shi, amma ana girmama shi ne dan ana jin tsoron sharrinsa, ba mutumin kirki ba ne, mutumin banza ne shi ma, azzalumi, tacaccen mutumin banza ne, azzalumi, yana cinye dukiyar mutane, yana yin abin da ya ga dama. Amma idan ya iso gurinku, dole sai kun girmama shi saboda kuna jin tsoron sharrinsa. Ana samun irin wannan aiko, kaga mutum ya mallaki mutane amma ja'iri ne, cikakken ja'iri, ya kauce ma hanyar Allah, ba irin tsiyar da baya aikatawa, amma in ya zo guri sai kowa ya tashi ana girmama shi. Ko in yayi magana kuma in an watse, kowa ya rinka cewa ku rabu da mutumin banza. Amma a idanunsa dole, saboda makhafata sharrihi, ana jin tsoron sharrinsa ne, in baka yi masa hakan ba wulaƙanta ka zai. To in an ga wannan, shi ma a jira tashin alkiyama. Abu na tara shi da shuribatul khumur, giya ta zamanto ba a kuya, a fili ake shanta. Wannan ma a jira tashin alkiyama. Sai lubsul harir, akwai wani tufawai hariri, wa san shi anan?
Idan ana sa shi, to shi ma zai zama mai alama ce ta tashin alkiyama. Abu na 11 shine wattikhadul qainat wal ma'azif. Al qainat su ne 'yan mata balagaggu marasa aure, sai a riƙe su su zama su ne mawaƙan mutane, zama mawaƙa. Wanda wani hadisin har cewa idan ka dubi Nihayatul Alam yana cewa za su kwana suna kiɗa suna rawa, har shi cewa ma suna anko tufafi iri ɗaya, ‘yan mata ne kuma wani zai jagorance su kawai sai su ta kiɗa yana waƙa suna rawa. Ce idan kun ga wannan ya faru a cikinku, to ku jira tashin alkiyama. Duk 'yan matan nan ba halattattu ba ne a gurinsa, haramtattu ne, amma su suke kada ƙirjinsu, suke kada bayansu a gabansa, shi dai waƙar yake suna amsawa. Qainat kenan. Hadisi sai da ya kira su qainat, 'yan mata da ba su da aure, waɗanda za a zo a kwana. Wani hadisin ya ce za su kwana suna waƙa, sai asuba ta yi za a kira sallah sai su watse, ba za su yi sallah ba. Kafin kowa ta isa gidansu sai Allah ya naɗa mata siffar alade. Ta isa gidansu tana alade, amma za ka ganta a matsayin mutum. Ya ce to idan kun ga wannan, tashin alkiyama ne, ku jira tashin alkiyama. Su ma waɗannan kamar sun fara kunno kai ko ma sun kunno za a ci. Abu na 12 shi ne la'anu akhir hadhihi al-umma awwaluha. Idan aka samu wasu mutane da za su fito su rinka la'antar sahabbai, to ku jira tashin alkiyama. Farkon wannan al'umma za a samu wasu mutane za su fito sai su rinka ciro mutanen farkon wancan al'umma suna la'antar su, suna zagin su, suna ɓata su. To idan kun ga irin waɗannan mutanen, to ku jira tashin alkiyama. Yanzu ko sarkin garin ku da ya mutu shekara 100 nan baya za ka ciro shi ka zage shi, balle sahabban annabi, balle tabi'ai, balle waɗanda suka riga ka. To idan kun ga irin wannan, ana samun irin waɗannan mutanen, to falyartaqibu inda zalika rihan hamra. An yi kusa Allah ya tada wata iska jajajir wanda za ta zo ta gallabi mutane a duniya. Allah ne zai, ko kuma ku jira kisfewar ƙasa, a rinka girgizar ƙasa ana halakar da mutane. Da cewa wannan hadisin, kamar yadda muka ambata, malaman hadisi suna da maganganu a kansa cewa yana da rauni. Lokaci ya yi ko? To da mu ajiye a nan saboda lokacin ya karato. Da mun so mu ɗora masarifu baitul mal, inda ya kamata baitul mali ta sarrafa kuɗi domin amfanin al'umma, guraren da ake son baitul mali tafi ba da ƙarfi. A fuqaha'u na Malikiya, wani ya yi rubutu, ina jin ko mai Askari ko mai wani abu, ya yi dai magana wanda yake kallo akwai ma'aikatu wanda su ba a buƙatar shugaba ya rinka tunanin abin da za su samar na kuɗi wadda ko revenue zai shigo. Abin da ya kamata ya kula da su shine kuɗin da ake kashewa a gurin suna fitar da abin da ake kashe kuɗin a kansu. Misali, ka ɗauki ma'aikatar ilimi, an gane yara sun wadata da ilimin. Kada ka damu cewa ma'aikatar ilimi ai ba ta kawo kuɗi a raritar gwamnati. A'a, ba wannan ake son ka kula da shi ba. Shin al'umma ta ilmantu? Duk tsadar kuɗin da ka kashe bai tsada ba, saboda al'umma ta yi ilimi. Misali, ka ɗauki ma'aikatar lafiya. Kada ka kula da cewa wai abin da ake bayarwa na kati a asibiti, waye waye da sauransu, dan wannan abin da ake generated ɗinsa a saka a raritar gwamnati, ba wannan ya kamata ka kula da shi ba. Shin mutane sun samu lafiya? Wannan ya kamata ka kula da shi. Duk kuɗin da ya tafi a gurin, in dai al'umma ta samu lafiya, to an ci riba. Saboda dama buƙatar shi ne a ba su lafiya, a ba su ilimi. To ire-iren waɗannan ma'aikatu suna nan inda baitul mali ya kamata tafi ƙarfi. Yanzu ma'aikatar ilimi, yanzu nawa ake ware mata an zo budget? Ai abin da muke son ku gane kenan.
Mu ba masana tattalin arziki ba ne, amma dai ga abin da musulunci yake magana. Don wani lokacin an yi magana ana cewa mu gardawa ne, ba mu san abin da ake ba. Wani ya je ya karanta ra'ayoyi, sai ya zo ya watsi da abin da muka karanta, wanda kuma abin da muka karanta nan shine mafita ga al'ummar. Ko ka ki ko ka so, wannan ita ce mafitar. Duk wani zane-zane da za ka yi ta idan ka iya ɓadda taro ya zama zero, taro ka kashe amma ya kame da shi ya zama zero kuma ka tafi da shi. Dan ka iya wannan ba shine ƙwarewa ba, hasali ma cutar kanka kawai kake, cutar kanka kake. Saboda Allah shi dan ka ɓoye wannan zero ka saka zero zero ɗin, shi Allah ba ruwansa, ya san duk abin da kai. Kafin ka san zero sai da ya halitta ka ka san zero, wanda ka yana gaban ka. Da ga gaskiya ita ce guda ɗaya. Baitul mali, waɗannan guraren ya kamata ta ba su muhimmanci ƙwarai da gaske, saboda idan an baka ilimi, lokacin yayi ko an baka ilimi kuma an baka lafiya, to duk abin da aka kashe bai tsada ba. In 'yan ƙasa suka zamanto da ilimi, 'yan ƙasa suka zamanto da lafiya, to an musu duk abin da ya kamata. Kowa zai iya zuwa ya nemi abin da zai nema. Amma idan ka lalata ma'aikatar ilimi, to jahilanka za su yawa, kuma shine yake faruwa. Ko idan ka lalata ma'aikatar lafiya, to al'ummarka za ta zamanto raunana, kowa yana kwance. Da ya za a gina tattalin arziki? Da ya za a ƙasa ta amfana? Ai kaga kenan an lalace ko? Wala Allah in muna da lokaci ma taɓa wannan ɓangaren idan mun dawo, in kuma mun tsallaka kawai shi kenan, kowa ya ji mu a abin nan. Wannan shine kawai, nan za mu aje insha Allah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا. Wani ya kawo Alqur'ani? Ok, yana neman addu'a ko? To Allah Ubangiji ya biya buƙata. Wani ya kawo kofin Alkur'ani guda biyar kuma yana neman addu'a. Allah Ubangiji ya biya buƙata. Kowa da kowa yana da buƙata a wajen Allah Ubangiji, kuma kai mai biyan bukatun bayinka ne. Muna roƙon ka ya Allah ka biya mu kowa bukatarsa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.